Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke a cikin wannan bidiyon, in Allah ya yarda za mu ƙara mutane bayani ne akan Classic Coin. Domin gaskiya ya kamata duk wani wanda bai samu ya mallaka Classic Coin ba, gaskiya a yanzu ma akwai lokaci, domin lokaci bai ƙure ba, ya kamata mutum ya ga ya je ya samu ya mallaka wannan coin na Classic Coin. Don gaskiya wannan coin na Classic Coin ana gab da za a fara ICO na wannan coin din, wanda kamar yadda kuka sani mun gaya muku, in Allah ya yarda idan aka fara ICO na wannan coin na Classic Coin, in Allah ya za a fara ICO shi ne akan kimanin wurin 30 da wani abu, wanda a yanzu wannan coin ɗin duk guda ɗaya ana sai shi ne kimanin naira 5 5, wanda kuma in Allah ya da wannan coin ɗin muna tunanin idan aka tashi launch ɗin shi, duk wani wanda yake shi zuwa lokacin Allah da mutum zai samu kuɗi sosai. Sannan kuma wannan coin na Classic Coin akwai babban taro wanda za a yi a garin Kano, wanda akwai babban taro wanda za a yi wanda akwai manya-manyan platform na Classic Coin wanda a ranar za a yi launch ɗin su, kamar Class 5 TV da kuma Classic Cinema. Wanda idan ba ku manta ba, wannan coin na Classic Coin yana da manya-manyan use case, wanda in Allah da a ranar da aka ƙaddamar da use case guda biyu na wannan coin ɗin. Wanda kamar yadda kuka sani kuma wannan coin na Classic Coin yana total supply kimanin 1 billion, wanda gaskiya dai wannan ya kamata kowa da kowa ya ta wannan taron wanda za a yi na Classic Coin 30 ga wannan watan Mai nan, ranar Lahadi kenan, in Allah da za a yi babban taro a garin Kano, wanda in Allah da ma a ranar zan muku bidiyo. Wanda in Allah da yanzu bara mu dan shiga sai dan ƙara muku bayani akan wannan coin na Classic Coin. Kamar yadda kuke gani, wannan coin na Classic Coin gaskiya ya samu manya-manyan partnership na manya-manyan kamfanoni, ya haɗa da manya-manyan kamfanoni wanda suke Najeriya da kuma wanda suke wajen Najeriya. Wanda kamar yadda kuke gani, a cikin manya-manyan kamfanoni partnership da wannan coin ya samu, akwai wannan babban kamfanin wanda muke ce mai My Wish. Wanda kamar yadda kuka sani, wannan My Wish din babban kamfani ne wanda ake creating contract address na cryptocurrency. Zaka iya creating token, sannan kuma zaka iya creating airdrop na cryptocurrency. So wannan babban kamfani ya ɗaya daga cikin partnership na wannan coin na Classic Coin. Wanda gaskiya kamar yadda kuka sani, wannan babban kamfani ne wanda gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni wanda ake creating ma token na cryptocurrency. Wanda kuma idan muka zo muka duba, idan ba ku manta ba, Classic Coin daman yana kan blockchain guda biyu ne, wanda blockchain tashi guda ɗaya wanda yana kan blockchain ta Ethereum, wato Etherscan, sannan kuma blockchain ta biyu yana kan blockchain ta Binance, wato BSC Scan. Kamar yadda kuka sani, wannan coin din gabaki ɗaya wata ɗaya bai da ya wuce aka ɗaura shi akan wannan blockchain ɗin ta BSC Scan, wanda a da wannan coin din yana kan blockchain guda ɗaya ce kawai, wato kan blockchain ta Etherscan, wato Ethereum blockchain, wanda gaskiya a lokacin akwai wuyan gas fee. So shi sa wannan coin aka raba shi guda biyu. Wanda idan muka zo muka duba holders ɗin shi daga wata ɗaya zuwa yanzu da aka ɗaura wannan coin akan wannan blockchain ɗin ta wannan BSC Scan ɗin, idan muka zo muka duba holders ɗin shi, ga yana kimanin holders 3,110. Wanda idan muka zo muka duba ga wannan coins ɗin, gaskiya shi ma babban coins ne wanda har yanzu ana siyan shi. Wanda gaskiya kamar na ga wannan kamfanin na coins nan akwai manya-manyan partnership na manya-manyan kamfanoni wanda gaskiya a yanzu suna tare suna tafiya da wannan coins, da wanda ba suke Najeriya da wanda ba su Najeriya. Kuma wannan coin in Allah yarda, kamar yadda kuka sani, za a yi launching wannan coins ne a garin America, wanda ana gab da za a tafi domin za a yi launching wannan coins. Wanda kuma daga lokacin da aka yi launching wannan coins ne, in Allah yarda muke tunanin a garin ma aka yi launching coins, akwai manya-manyan turawa wanda za su kuma invest akan wannan coin din. Kamar yadda kuke gani, wannan coin na Classic a yanzu gaskiya bai da kuɗi sosai. Tun ana sayar wannan coins akan naira 2 har ya dawo naira 5 5, wanda har yanzu lokaci bai kure ma ba, tunda gaskiya ana gab da za a fara ICO na wannan coins. Wanda idan aka fara ICO wannan coins duk guda ɗaya sai ka same shi akan 30 da wani abu. Wanda kuma zuwa lokacin da a launch wannan coins, gaskiya muna tabbatar mutane duk wani wanda yake da wannan coin din, Allah da zuwa lokacin mutum zai samu kuɗi. Wanda idan kana son cikakken bayani akan wannan coin na Classic Coin, akwai group wanda muke creating domin mu dinga wayar mutane kai akan wannan coin na Classic Coin. Wanda in Allah da idan ka duba kasan bidiyon nan zaka samu link in group din, sai ka je ka samu kai join. Domin gaskiya kuma muna ƙara ba mai yan shawara, kamar yadda kuka sani akwai babban taro wanda za a yi a Kano, a garin Kano, na wannan coin na Classic Coin, wanda 30 ga wannan watan Mai nan, ranar Lahadi kenan, in Allah da ra'ayi taron. Wanda in Allah da ranar zamu sabu collocation a wajen da za a yi wannan taron da komai da komai, domin ya kamata duk wani ɗan Kano, ko ma da ce baka Kano, ya kamata ka halarci wannan taron. Domin a wannan taron gaskiya ba wai iya bayani za a yi akan Classic Coin ba, har da bayani akan cryptocurrency, domin tabbatar in Allah da duk wani wanda yake bibiyan cryptocurrency, in Allah da ba a wannan taron mutum zai kuma karuwa. Sannan kuma a wannan taron ma mutum zai kuma sanin shi me ma Classic Coin din, dan me ma aka Classic Coin din, use case din shi ma wani hanyoyi ne ma za su bi domin su ma su yaki. So in Allah da za mu ije muku group na wannan Classic Coin a kasan bidiyon nan, sai ku je ku samu kai join. So kamata ka nuna mana alamar like a wannan bidiyon ya burge ka. Wassalamu alaikum.